Jama'a, zan baku wani gajeren labari. Ina buƙata duk wanda ya tsaya saurari labarin nan ya yi wa 'Yar'aduwa addu'a. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin da 'Yar'aduwa yana farkon kan mulki, hawa kan mulki. Muna karkararmu, muna ƙauyenmu, muna cikin fadamarmu, muna cikin alkhairi dumu-dumu, ba ruwanmu da abin da ya dame mu, ban ma san da cewa ana mulki a Najeriya ba. Ina muku hiran tafkin Chadi ne inda muka fito. Ba abin da idon mu ya saba gani in ban da korayen ciyawu da kuma fadamu da kuma shanaye da kuma jiragen ruwa. Wannan shine abin da ko iyayenmu suka fara, idanunmu suka saba gani tun muna yara. A ɓarayin tafkin Chadin mu gabaki ɗaya akwai garuruwa sama da garuruwa sun fi 500, wanda gabaki ɗaya wannan garuruwan ba su ma san da wani mulki a Najeriya ba. Asali ma akwai inda babu, akwai gurin da zaka je babu ma wani abu na gwamnati, ba maganar asibiti, barantana ma a ce maka makarantu. Amma duk da haka muna tafiyar da rayuwarmu a cikin kwanciyar hankali, ba abin da muka nema muka rasa. Za mu yi kiwo, Fulani suna kiwo, akwai masu yin noman rani da kuma noman damuna, akwai kuma waɗanda kawai iya kamun kifi suka dogara da shi. Kwatsam 'Yar'aduwa yana hawa kan mulki, sai muka ga wani sabon canji da wani sabon ci gaba da aka zo aka daɗaɗa mana, wanda muna ganin daga wannan karan mu ma mun riga mun fita daga cikin talauci kenan. Ina muku magana cewa muna yara, ko kuma in ce muna matasa, amma da wayanmu da hankalinmu. Kwatsam cikin wani lokaci sai muka fara ganin jirage suna yawo a sararin samaniyar yankin tafkin Chadin mu gabaki ɗaya. Hankalinmu a kwance da iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu, ana rayuwa ta jin daɗi. Kowa yana da arzikinsa. Idan ka ga baka da arziki, sai dai idan baka shiga ruwa ba ko kuma baka yi noma ba. Maganar noma kan ba wani lokaci. Idan noman rani ne, ga ruwa nan baya yankewa. Idan na damuna ne, sai ka jira sai damuna ta yi. Idan kuma kamun kifi za ka yi, walillahi alhamdu. Idan ka ce kasuwanci za ka yi, ba ruwan kama da wani abu wai gwamnati ta taimaka maka. Kwatsam wata rana sai muka ga jiragen sama suna yawo a yankin tafkin Chadin garuruwanmu gabaki ɗaya. Suna cikin yawo, suna yawo, me yake faruwa ne? Can jiragen nan sai suka fara saukowa, muka fara ganin Turawa suna awo cikin ruwa ne, garuruwanmu ne, gonakinmu ne, suna awo. Can sai muka ga ƙananan jirage na ruwa, wato flamboat, da manya-manyan 'yan siyasa sun fara shigowa garuruwanmu. Da suka zo sai suka tara kowa. Wannan ina muku maganar farkon hawan 'Yar'aduwa kenan. Suka fara tara kowa a yankin tafkin Chadi. Daga sun zo ba inda suke zuwa sai gidan mai gari. Mai gari zai gayyaci kowa. Aka zo aka ce mana wani abin alfahari da kuma wani abin ci gaba ya same mu. Me ya faru? Za a zo a tona mana mai a yankin tafkin Chadi. Sannan kuma za a yi amfani da matasan da aka samu a kowane gari, za a ɗauke su aiki idan ka ga dama. Idan kuma ba ga dama ba, za a nemi wasu. Sannan aka zo aka duba, a wannan lokacin ko makarantu babu, barantana kuma asibituka. Nan take aka zo aka fara gina makarantu, aka zo aka fara gina asibituka. Nan take Turawa suka sauko, aka zo aka yi ta awo. Nan take sai aka fara ɗaukowa 'yan kudu, aka fara kawo kayan aiki kawai. Jiragen sama, helicopter su zo su fara saukewa, motoci manya-manya su fara jigila. 'Yar'aduwa ya ɗauko aiki gadan-gadan, gadan-gadan. Yana zuwa yana jibgewa a Monguno ne, yana jibgewa a Baga ne, yana jibgewa a Kukawa ne, ana shiga da shi cikin tafkin Chadi. Motoci suna shiga, jiragen ruwa suna shiga. Aka zo kowane ƙauye, kowane gari, aka tara matasa. Idan kana buƙatar aiki, za a ɗauke ka aikin wujiga-wujiga, aikin tonon mai kenan. Sannan aka je aka fara ɗauko 'yan kudu. Bayan an je an fara ɗauko 'yan kudu, ana ɗauko 'yan kudu, Inyamurai ne, Yarabawa ne, Inyamurai ne, Yarabawa ne, aka dinga bi gari gari ana tara su. Aka fara ɗauko kuma wasu daga cikin 'yan arewa ne, a Kano ne, a Kaduna ne, garuruwan nan dai aka dinga ɗaukowa. To kowane gari idan aka zo, an ware matasan da suke so su yi wa irin wannan aikin. Idan aka zaɓi matashi, dama mu muka san jejikanmu, muka san cikin ruwanmu, muka san zurfin ruwanmu, muka san inda gurare akwai masifu ko babu masifu, mu ne. To kai matashi za a baka kayan aiki, za a baka turaya, sannan za a ɗauki sama da mutum 20 a baka a bayanka, sannan za a ajiye maka jeji, fantaman jeji ko kuma cikin ruwa, a ce ana so ku datsa hanya, su kuma masu awu suna awu, masu kafa kebula suna kafa kebula. Hakan nan fa kuma ana biyan mu salary, kuɗi mai yawa. Area tafkin Chadin mu ya zama wata kasuwa, ya zama wani cida ta ko ta ina. Ba ma ko da yaushe jiragen sama da suka zama kamar ma kawai da su muke rayuwa. Sabon ma'aikata da sabon Turawa suka zama kamar da su muke rayuwa. Garuruwa sama da kusan 500, ko ina an ɗauko aiki. 'Yar'aduwa ya ɗauko aiki gadan-gadan. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani tsoho, wani tsohon soja ne. Kullum ce mana yake, wannan aikin da kuke jin daɗi fa, ana cewa za a tona muku mai.
Za a ba ku aiki, ba za a ba ku aikin yi fa, wannan aikin zai yi wahala a ce ku yi rayuwa a cikin wannan tafkin, a cikin rayuwa tafkin Chadin nan akwai matsala. A lokacin gani muke yi kaman ƙarya ake yi, har ta kai ta yana cewa fa zai yi wahala idan ba a kashe ko ba a kashe al'umma ko babu yanda zai a tona man nan a bar ku yi rayuwa. Wallahi duk gani muke kaman wasa ne. Na gaya maka aiki ya ɗauko, Yar'Adua ya ɗauko aiki gadan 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 gadan. Yar'Adua ya ɗauko aiki, kuɗaɗe suna shigowa, in ka ga dama kai kasuwancin, ba ga dama ba aikin wujiga wujiga. Aka shigo da ƙananan jirage, fulambot fulambot, kowa aka bashi. Duk garuruwan nan kowa na da aikin yi, kuma duk garin da aka samu kana da 'yan aiki a bayan ka sama da mutum 30 ko 40, wanda duk inda gari ya waye za a shata muku wani jeji, idan sai ta hanya za ku yi, idan wani abin za a yi, ku dai ku ne. Ga motoci wanda ma baka taba ganin, ba mu taba ganin irin su ba. Wasu ma a cikin ruwa suke tafiya, a cikin ruwa suke amfani suke tafiya, wasu kuma akan tudu ne. Kayan aiki gadan-gadan, ga Turawa, mun riga mun saba. Aiki ya ɗauko aiki. Kwatsam wata rana, ku biyo ni a kashi na biyu, zan ba ku labarin yadda aka zo aka wargaza tafkin Chadi, wanda a yanzu sama da wajen shekara 15, sama da shekara 15 ba ɗan adam a gurin, sai dai 'yan Boko Haram. A yanzu haka su suke mulkin gurin. To nan man ina ya tafi? An ci gaba da yi ne? A'a, an dakatar da shi ne? A'a, amma dai a yanzu duk wannan garuruwan babu ko ɗaya. Wasu an kashe su, wasu kuma sun yi gudun hijira. Amma ba zan baku ba saboda bidiyon yana da tsayi. Ku biyo ni a kashi na biyu, zan baku labarin yadda aiki yayi tafi lokacin aiki da kuma irin masifun da suka fara shigo mana a wannan lokacin har ta kai ta kawo a yanzu gurin ya zama tarihi. Wato jama'a, rikicin siyasa yana ta ƙara bullowa a arewacin Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar adawa. Bar maganar APC, zan yi magana akan 'yan jam'iyyar adawa ne, musamman akan mutum ukun nan. Duk da dai mu bayan da muke so ba ne, tunda ta riga ta zama dole ɗin sai mun yi bayan da muka iya ɗin, to wai an ce da baƙi ƙirin gwara baki baki. To ina so in yi magana akan Peter Obi da kuma mai girma Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar. Zan yi bayani akan ku, kuma zan gaya muku kuskuren ku da kuma kuskuren da ya kamata ku gyara. Dan a wancan karan kun ɓata, kuma ku ne sila. Ku ne sila. To muna ganin cewa wannan karan ana so a je kishin kishin ɗin da ya faru akan abin da ya faru wancan karan. Kuma wancan karan ma, wallahi al'azim, irin abin da kuka ɗauko a wannan karan shine ya kasance a wancan karan, kuka zo kuka yi babu uwar ba riba. Yanzu tun kafin a je ko ina an fara maganar Kwankwaso da Peter Obi za su tafi nan, Atiku zai tsaya a nan, sauran 'yan siyasa za su tafi nan, gashi dai abubuwa da yawa. Sannan kun kasa ku gane cewa su fa 'yan jam'iyyar adawa abin da suke buri kenan. Dan wancan shekaran, wancan karan da aka yi din, wannan rarrabuwar kawukan naku wallahi sai ya kawo musu nasarar da suke gadara da ita a yanzu. Wallahi rarrabuwar kawukan naku da kuka yi a wancan karan, da kuka tsaya kuka ki tsayawa ku haɗa kanku, kowa ya maida jarabarsa da masifarsa, kowa ya maida burinsa, a tsaya tsayin daka, a kalli arewan, a kalli 'yan arewan. Kowa yana ganin ya isa, wani yana ganin cewa idan ba wani ai ko da wani ko da wani ko da wani ko ba wani zan ci. Wani ma yana ganin cewa to wani menene a ciki, shi kuma wani yana ganin ai na isa, in ko ba haka ba ni ma ai watsi da ni. Irin wannan abin gabaki ɗaya matsalar taku tsakaninku duka uku ɗin sai ta zama matsala ce iya kuku ukun kawai, ba wai ba kwa kallon arewan, ba kwa kallon talakawan arewan gaba ɗaya. Kowa yana burin, akwai wanda shi talakan ne a ransa, akwai wanda kuma shi burinsa ne a ransa. Haka kuka je kuka yi mana asarar ƙuri'armu har ta kai ta kawo wannan arna, dan ba zan ce musulmin ba, Tinubu arne ne, ta tabbata cewa arne ne saboda mun gansa da cross, ya zo ya ci mulki. Yanzu gashi nan a hakan wannan rarrabuwar kawunan naku da ya samu shine ya bashi dama ya ci. Da a ce kun haɗe kanku a waccan tenuwar, na rantse da Allah da yanzu ba Tinubu ne akan mulki ba, da yanzu ba Tinubu ne akan mulki ba. To yanzu wannan karan Tinubu ya riga ya ci. A tsarin da ya ɗauko a yanzu tsari ne wanda ko da siyasa ko ba siyasa, ko da zaɓe ko ba zaɓe, sai ya ci mulki. Saboda tsari ne wanda ya ɗauko shi shi kaɗai ne kawai zai zama babu ɗan adawa, kuma kun san da wannan abun. Tsarin da ya ɗauko di ya biya sai di yanda za a ce kawai shi ya ci, ko da ƙuri'ar ku ko ba ƙuri'ar ku. Kai Tinubu a wannan tsarin nashi ma akwai jihohi sama da takwas ko tara wanda ba za ma a yi zaɓe a cikin su ba. Ba za ma a yi ba kawai gabaki ɗaya, shi zai ba shi damar ya ci. To me ya kamata ku yi? Sai ku dawo ku haɗa kanku, ku ne 'yan arewa, guda ɗaya ne ɗan kudu, ku biyun nan ku ne 'yan arewa, ku ne fuskokinmu wanda muke ganin cewa kuna da mujauratin mutane mafi ƙarfi a arewacin Najeriya. Ku ya kamata idan kuka haɗa kanku kuka dake, dole abu umarninku, amma gashi nan kun kasa haɗa kanku. Wannan yana can, wannan yana can.
Ya kamata a ce bulala da kuka sha wancan karan, wannan karan kar ku bari ta fita, kar ku bari ta fita wancan. Kar ku dinga la'akari cewa ai wancan karan da ba a ci ba ma an ji jiki, laifin talaka ne. Wallahi idan kuka bari mulkin nan ya sake muku a wannan karan, wallahi ba laifin talaka ba ne, laifin ku ne. Laifin ku ne wallahi. Babu yanda za a yi ku zame, ɗayan ku ya zame ya tunanin ɗaya zai ka ƙuri'a ko kuma ɗaya zai ci, saboda shi Tinubu ƙoƙarin haɗin kai yake, ya riga ya gama da kudu. Arewa ma ƙoƙarin gamawa da ita yake, haɗa ta yake so yayi. Idan ya samu ya kama gamshi shi kaɗai ne, dole zai zarce. Idan kuma ya tabbatar ba zai zarce ba, dole zai yi maguɗi. Idan kuma kuna tsayin daka, to maguɗin ba zai yi ba. Idan kuma kuka rarraba fa, to ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Ko ba maguɗi Tinubu zai ci mulki. Amma gashi nan kun zo tun yanzu, wannan yayi gabar, wannan yayi yamma, wannan yayi, ku haɗa kanku, ku kalli arewan, kowa ya ajiye burin shi da yake bukatan zai yi, kowa ya tsaya ku ceto mana Najeriya gabaki ɗaya. Amma ba za ku yi haka ba. Haka wancan karan kuka yi mana, gashi kuka bar mu muka yi cin ubanmu, mu ba mu tsira ba, ku ba ku tsira ba, ba wanda ya tsira. Gashi ana yin abin da aka ga dama arewacin Najeriya. To wallahi wannan karan idan kuka bari Tinubu ya ci, idan ba ku haɗa kanku ba kuka bari Tinubu ya tsallake, na rantse da girman Allah arewar ma sai ta gagare ku zama. Idan kuma kun zauna, sai to ta zame muku fanko, ba abin da kuka iya kuma ba abin da za ku gani. Wannan shawara nake ba Kwankwaso, shawara nake ba Atiku, kuma shawara nake ba Peter Obi, musamman ma kuku biyu a Kwankwaso da Atiku ɗin nan. Ku tsaya ku nutsu, abin da kuka yi wancan karan kar ku yi shi a yanzu. Wannan rarrabe rarraben, ku tsaya ku ƙara zama a teburin sulhu. In ma akwai wani wanda kuke ganin cewa zai iya taimaka muku, ku jawo shi. Kar ku kalli matsayinku, kar ku kalli isarku, kar ku kalli izzarku, ku kalli yankinku, ku kalli talakawanku, ku kalli irin mulkin zaluncin da ake yi. Shawara ce nake. Wato shi fa idan aka ce an girme ka, an girme ka ne. Idan aka ce an fika, an fika ne. Wato yan kudancin, celebrity ne kudancin Najeriya ko su aiki suke yi da hankali da tunani da kuma abin da za su samu kuɗi, ba ta hanyar da za su jawo kansu bakin ciki ba, ko kuma ba ta hanyar da za su jawo kansu maula ba. Ina ganin gabaki ɗaya celebrity na kudancin Najeriya, duk wanda muke gani, in a TikToker kake, in mawaki ne kai, da wuya ka ga wani ya celebrity ko kuma wani mawaki a wajen wani shugaba ko kuma wajen wani gwamna ko kuma wajen wani mataimakin shugaban kasa. Da wuya ka taba ganin wannan. Su suna yin hanyoyin da za su samu kuɗi ne, wanda kuma kuɗin idan suka samu zai amfanar da su kuma ta hanyar ahlak, ba wai ta hanyar da zai zame musu baƙin jini ko kuma na rashin kishin arewa a kudancin su ba. Ba kan komai zan yi magana ba. Wani abu ne ya faru cikin 'yan kwana 3 nan, musamman rikici ne aka yi a wani show da aka tafi, wannan da wannan babban mawaƙin da kuma wannan dan barkwancin, wato Kata da Kutobo ɗin nan. Sun je wajen show ɗin, sai faɗa ya haɗa su. A lokacin da wajen faɗan ya haɗa su, sai suke so su da ku ake ƙoƙarin raba su. Ba samu bidiyon ba ne, je bidiyon ya zo ya wuce min. Ake ƙoƙarin raba su, wato Kutobo ana raba shi yana ƙoƙarin zamewa ya zo da Kirkata. To wannan abin ya ja hankali sosai. To kun san me aka yi musu? Da faɗan, kowa yana son yayi faɗan, sai kawai aka je aka kama musu gurin boxing a Lagos kenan. Bayan an kama musu, sai aka sanar a Lagos da ma kudancin Najeriya da Kotobu da Kata za a da ku za su raba raini a filin boxing. Aka sa kuɗi mai yawa, kuɗin shiga in ko gani kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba. Kuma sannan aka gayyaci manya-manyan celebrity da manya-manyan mawaka, aka je aka cika wannan wasan. Shi kanshi kuɗin shigan idan kuka sai kun yi mamaki. Banda kuma wanda suka zo suka sa kuɗi, idan ka buge kaza ne, kai ma idan ka buge kaza ne. Mawaka ne fa da kuma ɗan barkwanci fa. Amma wallahi da aka sa wannan wasan a lokacin, duk wani wanda yake ji da kansa a cikin Lagos sai da ya je wajen wasan boxing ɗin nan. Duk wani wanda yake ji da kansa, kai a ciki har da manya-manyan mawaka da manya-manyan mutane. Aka je aka taru, aka fito, aka ba su fili da Kotobu da Kata suka da kuɗiya da kuwa. Har ta kai ta kawo sai da aka kai Kotobu ƙasa. Kotobu har yazo ya ce ai an fi shi tsawon hannu ne, shi yasa aka samu nasara a kansa. Aka yi daku, aka kai Kotobu a ƙasa, har aka ba Kata a agogo na wannan ɗinsa. To abin da zan baku labari a nan, wannan da ce in arewacin Najeriya ne lokacin da suka je suka fara wannan hayaniyar a wajen show ɗin nan ko, to da gaba ce za a kulla ta har abadan abada. Gaba ce kawai, ni na tsane ka, ni na ƙi ka, kullum habaici kaza kaza kaza. Amma da yake su komai suke yi don su samu kuɗi, don kuma su nishaɗar da mutanen su, abin ya zama abin dariya, abin barkwanci. Kaga zuwa aka yi aka kama musu gurin dambe.
Sannan aka faɗi kuɗin damban ya linka na kowane kuɗi. Shi kanshi kuɗin damban sai an ware musu kasansu, sannan kuɗaɗen da aka sa a gasa nan ma sai an ware musu kasansu, sannan kuma ga agogon da aka ɗauka aka ba da, shi ma ba ƙaramin wannan ba ne. A taƙaice dai ga baki ɗayan su kowa ya tashi da rabansa a wannan wasan, kuma sannan an nishaɗantu, kuma sannan a ƙarshe su zo su shirya. Kaga na farko ba su je gun kamsila ba, ba su je gun gwamna ba, ba su je maula ba, ba su je ko ina ba, kuma ba su kafe sun zagi wani ba saboda ya faɗa musu gaskiya. A'a, su ƙirƙiran abin da zai jawo musu ci gaba, da kuma ƙirƙiran abin da zai ƙara musu farin jini, da kuma ƙirƙiran abin da zai ƙara musu, ya ƙara sa mutane su ƙara son su, ba wai su je gun 'yan siyasa ko kuma su daga hannun wannan su zagi wannan su je su duka gun wannan, babu wannan. Shi yasa kudancin Najeriya sun mana nisa, sun mana nisa, sun mana nisa, sun mana nisa fiye da kuke tunani. Yanzu gashi abin da yake trending yanzu a kudancin Najeriya kenan. Ko baka wa Allah kaga wannan box ɗin sai abin ya baka dariya. To haka ya kamata mu koma, amma babu kishi, babu kishin arewan, barantana kishin dan abokin wasa, barantana kishin faɗa suke tsakanin su. Yan dalilin wannan an shirya su kuma sun samu kuɗaɗen su, amma mu babu wannan. Shi yasa ta ko ta ina mu ba mu da kai, daƙiƙai ne, wawaye ne, jahilai ne, musamman wayanda suke ganin cewa su wasu ne. Da yanzu mu ne, wannan ya fara tsine wannan, wannan ya fara zagin wannan, da yan wannan da yan wannan, ana nan ana ta yi kenan. Amma su ya suka mai da abin game, suka mai da abin hanyar samun kuɗin su, suka mai da abin wasa, ya nishaɗantar da kai, shi ma ya nishaɗantar da shi, kuma sun samu kuɗin su, kuma sun ƙara samun followers, kuma sun ƙara samun farin jini a idanun jama'a. To Allah.